Mun taɓa yin wani tattaunawa da wani farfesa, yana karantarwa ne a jami'ar Keffi, Farfesa Ilyas, game da mas'alar da ni da shi da Malam Sa'idu Liman na Shema, game da mas'alar istimna'i, tana karya azumi ko ba ta karyawa. To shi farfesa muƙallidi ne game da Nasiruddin Albani, da haka shi in fatawa ta zo daga bakin Nasiruddin Albani, da kasan Allah ne ya faɗa, wala baya sawa mata. Sai yasa an dinga fama da shi kenan. Kamar yadda kake ganin akwai malikiya, 'yan malikiya da in sun ji fatawa daga in aka ce Maliku ne, to magana ya kare. Ko aya ko hadisi kama, sai ce kai, Malikun ya faɗa, ka ce wani baka gane ayar ba. Inda ka gane ayar, ai ba Maliku ya karanta ayan kafin kai. To kuma kaga wannan kuskure ne. Sai ce a fahimtar Nasiruddin Al-Albani, istimna'i baya karya azumi, sai dai yin talifi ne, saboda ya ce ba saduwa ba ne. An fahimta? To kaga magana nan da ya kawo, ya ce da ya ce baya karya azumi, malamai kuma da dama sun tafi akan cewa istimna'i yana karya azumi, sai dai ya karya azumin naka, kafara za ka yi 60 ko kuwa ɗaya za ka rama. Ka sa akwai bambancin mutumin da ya sadu na mace da rana, kaga akwai kafara na azumi nawa? Azumi 60 akan shi, ko ba haka ba? Matar fa tana da kafara ko ba ta da shi? Tana da shi? To ai ba ita bace, mijin ne.
Sai ka je ka kai zan gyara.
Mijin ne ko riƙe hannu ne? Na masallaci?
Eh, na masallaci.
To bar riƙe hannu.
Na masallaci.
Yanzu macen da mijinsa ya sadu da ita, su biyu za su yi kafara ko shi kadai mijin zai kafara? Eh, shi kadai? Su biyu? Inda da za da mana sanin su ne mana. Mutum yana da kaga a wannan kadiyar, a ka'ida mijin ne kadai zai kafara banda ita, saboda a wancan hadisin ya taho da cewa manzo Allah ya gaya ma wancan mutumin da ya sa matarsa shi zai rama, amma bai maganan matan ba. Amma wasu malamai sai suka ce idan akwai gudunmawar matan a ciki, to ita ma za ta yi, tare za su yi. Wasu kuma suka ce idan shi ya tilasta matan, to ita azumin ta ma automatically yana nan, bai ma karye ba, ba batun maganan ma ramuwa, shi azumin ma yana nan lahiya lawaki, shi ne da yake cikin matsala. Idan kuma akwai gudunmawanta, amma dai rajihin magana shine kamar yadda Sheikh bin Baz zai tafi akai, shine cewa su biyun gaba ɗaya za su yi idan sun ba da gudunmawa, ko ba haka ba, sai in tilasta ta yi ta fuskan ƙaharu. An fahimta ai. A taƙaice dai kenan wannan shine shimfiɗa na. Duk da akwai wasu babin, bana so kuma in shiga babin, saboda aka shiga sai dai aka tashi akan babu. Kun san matsalar fiqh rigima ne da ita da yawa. Abin da nake so ne zan ja hankali a gurguje shine hadisin nan dai da Annabi ya ce man sama Ramadana imanan wa ihtisaban. Ana so ka shiga watan azumi da niyya guda biyu. Niyya na farko imanan, da imani. An mana magana kan imani, kuma dama Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum, sai ya ce la'allakum tattaqun. Allah ya wajabta muku yin azumi kamar yadda ya wajabta mu wanda suka gabace ku. Allah ya ce mun muku haka ne saboda ku zama masu tsoron Allah. To sai ya ce imanan wa ihtisaban, ku shiga azumin da imani. Mai ahalari kuma ya fassara mana yadda za a gyara imani, ya ce awwalu ma yajibu alal mukallaf, sai ce me? Tashihu imani. Farkon abin da ya wajaba akan ka gyara imaninka. Imanin nan in an maganan gyarawa shine na farko ka tabbatar da ba a shiga watan Ramadana da gulmace gulmace. Na biyu, ba a shiga watan Ramadana da annamimanci. Na uku, ba a shiga watan Ramadana da munahinci. Na biyar, ba a shiga watan Ramadana da ƙarya. Kaga duk wannan yana cikin menene? Tashihul iman. Yana cikin imanan wa ihtisaban. Kaga in babu wannan, mutumin da ya kwashi wannan tarkacen ya shiga watan azumi da shi, to wannan ya riga ya gama yawo, amma kabbara huɗu aka kai shi makabarta, ya mutu. Sai ce wa ihtisaban, da kuma neman wa lada. Ana so ka nemi lada daga yanzu, zaka fara shirya irin aikin da zaka wa Allah. Nan na ji yanzu wannan watan Mutane sun ce akwai ƙorafe-ƙorafe da yawa a cikin watan azumi, saboda billahi lazi an shiga bala'i. Naga wata ta rubuta status, ta ce ni da tahajjud mun zama 5 and 6. Kalan maulan da zan ba Allah, Allah zai ji ƙorafi da yawa. Shinkafa ta yi tsada, ko ba haka ba? To kaga imanan wa saban kenan, ko ba haka ba? Wani in ya shiga watan nan, abin da zai iya yi, iya ƙoƙarin da zai iya yi, zai iya azumi, zai iya yin bayan azumin, zai iya karatun Qur'ani. Kaga yana cikin wahati saban. Wani shi bai da lokacin kila karatun Qur'ani, ko kila bai haddace ba, ko kila bai sauke ba. Shi abin da zai iya yi shine zikiri, yana cikin imanin wahati saban. Wani ba zai iya yin zikirin ba, yana iya yin sadaka ne, kuma ita kuma muka buƙata, ko ba haka ba? Wallahi mun fi buƙatar sadaka nan, dan sallar ka kai kadai za ta amfana, qiyamul lailan ka da istighfaran ka duk kai kadai za ta amfana, amma sadaka mun san za mu dan taba mu ma, ko ba haka ba? Dan haka ni na fahimci cewa waɗanda za su fi kowa kwasan garaɓasa a wannan shekaran cikin azumin nan, wallahi su ne masu ciyarwa, saboda lokacin da ake buƙatan abincin ne yanzu. Kaga duk mutumin da Allah ya bashi arziki, ya fitar da arziki shi, ya fitar da arzikin shi ya ciyar da mutane, wallahi yana daga cikin mutane nan ba wanda Allah zai fara kalla. Domin Allah ya ce au it'amin fi yawmin zi masghaba yatiman. Haka Allah ya faɗa, ya ce ciyar da mutane a halin da aka fi tsananin yunwa, tsananin buƙata. A tsananin bukatan nan ka ciyar da mutane, ka bayar da abinci, to Allah kana cikin mutanen da Allah zai yaye wa damuwar duniya da lahira. Amma ka zo kana ta wani nafila, kana ta wani wannan, duk kai za ta amfana, ko ba haka ba? Mu kuma me za ta mana? Amma in ka ba da sadaka za ta amfane ka kuma za ta wa. To saboda haka wallahi muna kira zuwa ga masu arziki, talaka na cikin bala'i. Idan da kana dan ba da adadi kaza na kuɗi, to yanzu nan kawa za ka yi, saboda wallahi yanzu an shiga buƙatar da ya fi na da ba.
Kwanan kaso biyu ma.
A nan kaso biyu kai su a nan kaso biyar ne. A to wanda yake iya cire ₦100,000 misali duk shekara ya bayar dan a taimaki masu azumi, ai wannan karan ya kamata ya cire 500,000 ne. Yanzu nan na shiga kasuwa ɗazu, na je ina neman shinkafa buhu biyu a 100,000 ya gagara. 100,000, dubu ne, 100,000 ba za ta iya siya maka shinkafa buhu biyu ba. Kaga ba an shiga masifa ba? Wancan shekaran kuma 100,000 ta siya mana shinkafa wajen buhu nawa? Wajen buhu huɗu muka siya. 100,000 kawai wajen buhu huɗu kuma huɗu muka siya. Amma yanzu 100,000 ba za ta siya ba da shinkafa buhu biyu ba. Ai kaga wanda zai ba da sadaka ya kamata ya ninka, saboda a samu abin da mutane za su taba. Kaga wannan imanan wa ihtisaban din duka yana daga ciki. Wani abin da zai iya yi shine zai iya zuwa sauraron tafsiri. Kaga duk mutumin da ya zama bai da alaka da wayannan abubuwan, to wallahi in kana neman wanda ya hasara nan babu kaman shi. Na farko, a nemi ka a wajen tafsiri babu, wajen share masallaci babu, karatun Qur'ani baka yi, tahajjud baka nan, tarawihi baka nan. Kai dai kawai abin da ka iya shine kai azumi. In ka ga dama, in ka samu azahar akan lokaci ka yi, in baka samu ba can an jima karama. Wani ma bai ma sallan azumin ko yake. Kaga wannan shi da ba shi bambanci da jaki in banda wannan dan bindin. A to mutumin da yake azumi ba sallah, ina magana? Ai ba magana. Saboda kaga a wannan matakin dole sai mun gyara. Marhala ta gaba shine kar mu manta ita azumi tana da wannan menene ake cewa ne? Yawa, tana da mataki mataki na lada, step da ake da shi. An fahimta? Misali, azuminka da na abokinka ba lalle ba ne ladan ya zama ɗaya, bai yiwuwa. Ya kamata ka gane karatun. Azuminka da na matanka bai yiwuwa ladan ya zama ɗaya wajen Allah. Azuminka da na ɗanka bai yiwuwa ladan ya zama ɗaya. Kun san dalili? Dalili shine idan Allah zai ba da ladan azumi maki 100, mutumin da ya ɗauki azumi daga safe zuwa yamma sai yi gulman wani, to kaga yanzu Allah sai ce a wafke 30. Kaga cikin 100 an wafke 30, nawa zai rage? 30 ɗin ka san inda za a kai mawa? Wanda kai gulman shi, shi za a ba mawa. Idan kai ƙarya, sai Allah ya ce a wafke 20. Kun fahimci abin da kyau? Idan ka kalli tsaraici, Sai Allah ya ce to a wafke 40 ko 50. To kaga a haka a haka wani zai rugurugu da ladan azumin shi kawai, ba abin da yake iya kaiwa da shi sai yunwa. Dama manzo Allah ya faɗa, akwai da yawa masu azumi, annabi ya ce ba su da ladan komai sai bakin yunwa. Akwai da yawa masu ƙiyamun laili ba su da ladan komai sai rashin bacci, saboda babu ikhlasi. Mala Awal ya mana magana game da ikhlasi da mutaba. To kaga yanzu a wannan matakin da ake magana azumi, zai yi azumin ka ya zama daidai da wanda shi ya kiyaye wa'annan abubuwan, ya gyara imanin shi, da kai da baka kiyaye ba? To wani ne yana azumi gaba ɗaya fa abin da Allah ya ce a bari bai bari ba. Yanzu azumin ta ƙara mai takawa? Kuma Allah ya ce la'allakum bi tattaqun. Kaga shi babu takawa a nan, tunda duk abin da Allah bai so ya ci gaba da yi. Cikin azumin wani sabon faifai ma ya buɗe. To kaga a wannan matakin wala sai an kula. Da haka idan kana azumi ka kiyaye ƙarya, kar ka yi. Har annabi ya ce faɗa ma bai halatta ga mai azumi ba. Annabi ya ce in wani ya neme ka da faɗa, annabi ya ce ka ce mishi inni sa'imun. Har malamai suka tattauna ce me hikimar da annabi ya ce ka ce masa inni sa'imun baka ta yadda in ya neme ka da faɗan ka wuce mana. Amma annabi ya ce ana buƙata ka ce inni me inni sa'imun. Malamai suka ce hikimar da yasa aka ce ka ce inni sa'imun dan ka tunasar da shi, shi ma fa yana azumi, kuma ba a yin faɗa da azumi. Kaga idan kuka yi faɗa kuka da ku, kaga shikenan kuna kammala sai Allah ya ce an ɗiba 50 50 cikin ladan. Kaga karuwa kuka yi ko raguwa? To dan haka kana da buƙata ka kiyaye azuminka, ba dan kuma sai dan saboda ladan ta inganta a wajen Allah, ka san cewa lalle ka kusanta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ka tabbatar da ka lizimci abubuwan da ka san zaka iya dawwama kana yi. Ka yi bacci a watanni 11, yanzu na 12 ne ya gagara. Ka tashi ka gaya wa Ubangijinka damuwarka. Kai yanzu kana Najeriya ma sai an gaya maka tashi kai sallar dare a Najeriya? Damuwa ma bai isa ya sa ka tashi ba. Ai damuwa ta isa ya sa ka tashi ka gaya wa Allah matsalarka, ka roƙi Ubangiji ya yaye maka. To haka wannan mataki muke jan hankalin mutane. Mataki na gaba, kun ga mu ƙasar mu ta Hausa akwai jarabtan da muka shiga. Galibi idan za a yi aure to sai an kintaci watan Sha'aban, sai a ɗaura wa saurayi da budurwa aure. Wani sai ana sauran kwana 2 azumi za a ɗaura masa aure, wani sai ana sauran sati ɗaya. To ina rantse muku da Allah, ɓannan da ake yi a gidan aure cikin azumi Allah kaɗai ya sani, Allah kaɗai ya sani. Ni na taɓa jin labarin wata da aka musu sabon aure, ta ce ƙarshe dai tattara kayanta ta yi, ta ce sai bayan sallah, saboda ya ƙi jin tsoron Allah. Ta ce an yi na ɗaya ya karya azuminsa, aka sake yin na biyu ya sake karyawa, aka ƙara yin na uku ya sake karyawa, kuma duk ya san hukuncin. Ta ce kai, wannan lamari to in ba hawa tsoron Allah aka ji ba, to har a gaba azumi da ana cikin bala'i. Ta tattara kayanta ta ce sai bayan sallah. To don girman Allah yanzu wannan wani irin bala'i ya ɗebo ma kansa? 60 60 sau nawa zai ɗaya ko kuma ɗaya zai yi ko kuma kai mutum ya kashe? A'a, mutumin da ya sadu na matar shi da azumi so biyu, 60 60 biyu zai yi ko ɗaya zai yi? Wala asa. Mala Hassan, kun san babu fiƙi akwai rigima a cikin shi. Malam ka ji hanyar calculation. Wato 120. Ka ji maza, ka ji manja. Allah ya ba da sabati. To 61 zai yi. Eh, 61 zai yi. Ya sadu da matan shi so da ya ƙara zuwa ya sadu da ita duka da ya yanzu 60 din ne. An fahimta? In ban manta ba akwai wannan. So a sai mas'ala ta gaba, wanda ya yi tafiya shi da matarsa. An fahimta? Kaga Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin, sai ya ce me? Fa iddatu min ayamin ukhra. Wanda ya zama baya da lafiya ko kuma sun yi tafiya. Da zo wata ta man tambayar da na ce wallahi ba za ki wa Allah wayo ba.
Ɗazun nan mai pre Ramadan lecture ga mata a Hayatul Islam. Sai da ce wai malam, menene hukuncin namijin da matar shi ba ta da lafiya, ita ma ba ta da lafiya? Kaji ba, kaji tambaya. Wai ita ma ba ta da lafiya, shi ma mijin ba da lafiya. To wai sai suka sadu da junansu da wata azumi, tunda ba su lafiya ya halatta su kusanci juna? Tunda yanzu ba shi da lafiya, tunda ba azumi a kansu. To ya halatta yanzu su kusanci juna? Na ce to akwai adaji kenan. Ina uwa da ba akwai ƙarfi? Kaga azumi, kaga rashin lafiya bai rashin lafiya ba kenan. Tunda har akwai ƙarfin da za a yi kusancin juna. Ya ce to wanda yana da kuma da Allah ya tashi duka sai jefa muku rashin lafiya lokaci guda. Ya ce to kaga wanda impossible. Ta iya yiwa ya kasance, amma gaskiya rashin kasancewar shi ya fi kusa. Saboda a ce lokaci guda gaba ɗaya daga shi, to kuma kaddara duka su ba su da lafiya. Kuma sai zama na cewa shi azumin dai ba a samu ƙarfin yi ba. Amma shi wancan lamarin an samu ƙarfin yi. Ai kaga akwai ayat tambaya. Sai na biyu, ya halatta mai azumi idan zai tafiya ya aje azumin sa, haka ne? To sai za ka yi tafiya da matanka. Kaga babu maganan ku yi azumi. Ya halatta ka sadu da ita a cikin wata? A'a. Me ya faru? Eh?
Ba azumi ne kai ba.
Ai ba azumi kuke ba. Allah ya ce ku aje azumi. Eh? A ba cikin wata bene ne. Sai kuka dan sauka a wani hotel. An fahimta ai. Tunda kun dan je wani aiki ne kai ka can wajen, sai kuka tafi tare. To kaga sai kuka sauka a wani hotel, to kuma kaga Allah ya ce ku aje azumi tunda kuna halin tafiya. Ya halatta ka kusance ta ko bai halatta ba? Eh? Kai fa gauro da kaka ba da amsa. Ba da kai ake ba. Kaga a nan ya halatta saboda me? Ai ba sa azumi, abin da mani din ya kau. Ai akwai mani'u. Akwai abin da ke hana saduwa, sai aka ce ta kuma baro shi. Ko ba haka ba? Kaga dan sun sadu a wannan matakin, kaga ba su da laifi a wajen Allah tunda suna halin tafiya ne. Amma ya halatta ka kirkiri tafiya dan ka sadu da matarka? Saboda wallahi kuna jin wannan abin, naji wani malami yayi wannan fatawa kuma da sarrai da jahilci. Ya ce wai mutum ya matsu ya halatta ya kirkiri tafiya. Kaga wannan yana daga cikin walaqad alimtumul ladina atadaw fi sabti fa qulna lahum bi kunu qidadatan kasiina. Wato Allah za a wayo. A kaga wannan bai halatta ba. Ka kirkiri tafiya, Malam Hassan, kaga bai halatta ba. Ko ba haka ba? So a wannan babi nake ganin cewa na ga mai magana na cewa lokaci yayi ko 10 minutes. Saboda haka ka ce har kashi kashi yake tarbuta. To saboda haka kaga a nan wajen duk wa'annan, shi yasa mai ahalal yake cewa wannan maganar da yake cewa wato tashihu imani, sai ce summa me ma'rifatu ma yuslihu bi farda aini, sai ce me ka kame salati, sai me wasiyam. Kaga nan kaga muna faɗa a hakami siyam ne, abubuwan da ya kamata ka sani game da wa azumin nan da kake yi, saboda wasu abubuwan suna iya faruwa da kai bagatatan amma baka san me kuma hukuncin su ba, ko ba haka ba? To kaga sanin irin wayannan hukunce hukuncen dan in ka shiga watan dan ka gane ina gaba zage na yamma yake, wajibi ne a kanka. Kuma ba irin wannan taruwa aka yi ba ka za shiga watan mutum ka dinga gani da abubuwa kala kala. To irin wannan matakin nake ganin cewa ya kamata mu gane cewa wannan abubuwan kurakurai ne, ya kamata mu risance su. Kuma karya azumi, kamar yadda malam ya faɗa, karya azumi ya kai kala wajen huɗu. Akwai karya azumi da mantuwa, akwai karya azumi da kuskure, akwai karya azumi da tilasti, akwai kuma karya azumi da gangan. Kaga kashi nawa kenan? Kaga wanda ya karya azumin shi da mantuwa, azumin shi yana nan. Kaɗi bisa kwara da naman kaza da juice, sai bayan ka kammala ka ce, "Oh, ashe muna azumi ne." Kuma tsakaninka da Allah wallahi baka tuna ba, sai bayan ka kammala. To kaga a nan wajen ka ci bonus. Allah ya ce da kai ya sha da kai, in ji manzo Allah. To kaga wani zai ce Allah ya kara raba tuwa. Wato Allah ya kara raba tuwa, ya ce ba za ki. To amma wani ya ce shi inda ya samu matsala shi ne shi dabbu ya samu.
Kuma ana azumi ya manta ya ci dambu, ya ɗauki ruwa zai kora, sai ya tuna, sai ce Allah ya ce da ni bai shayar da ni ba. To yanzu ya zai yi? Kaga wanda yake fata Allah ya kara na bantuwa, Allah ya hada shi da irin wanda bantuwa. Ko kuma ka ci abinci mai bala'i yaji, kaga abinci mai bala'i yaji, kaga akwai jawabi. Ka ɗauko ruwa kenan, sai Allah ya tuna maka kana azumi. Kaga ana idan ka sha ruwa saboda lalura, to za ka rama azuminka, an biyo ka azumi ɗaya. Idan kuma ka bar ruwa, to ranar za ka sha wuya, sai ka fi kowa shan wuya ranar. Ba la ne. Sai kuma shan azumi, karya azumi da menene? Da tilastawa. Sai yan ta'adda suka tare ko a hanya, kamar yadda aka saba yana yi, sai ce kowa ya karya azuminsa, kowa ya sha ruwa. To ko ka shanye duron ɗaya ne, azumin kana nan. An bai da ko ka shanye duron ɗaya ne azumin, tunda tilasta ka aka yi, da haka azumin ka bai karye ba. Haka ma wanda aka tilasta shi ya sadu da mace, shi ma haka azumin sa bai karye. Shi yasa ake cewa macen da mijinta ya tilasta ta wajen saduwa, azumin ta na. An fahimta? Kaga wannan da tilasci kenan ko? Sai kuma da me? Da gangan. Wanda kawai da gangar kawai in gaya maka ya ji kawai shi kawai shi azumin nan bai jin yin shi yau, kawai ɗebi ruwa ya kora abin shi, ya nemo biredi ya cusa, ya ci gaba da harkokinsa. Kaga wannan laifin da yawa Allah yana da girma. Shi dai ba kafara a kansa, amma me? Akwai ramuwa ɗaya a kansa, amma laifinsa ya fi wanda ya sadu na matar shi da rana. Kun bayyanci karatun? Saboda shi wanda ya sadu da matar shi da rana yana da kafara ko bai da shi? Shi kuma wannan yana da kafara? Bai da kafara. Duk kuma abin da kaga an ce maka ba shi da kafara, to akwai matsala ba. Kamar mutum biyu ne suka yi laifi, sai ka ce kai zo nan bulala biyar za a maka, kuma ba mu san wani irin bulala za mu maka ba. Kaga ya nuna shi wanda ba a san wani irin bulala za a masa ba, ya nuna laifin shi ya fi na wancan. Kaga dole mu riƙa kiyaye wannan. Da gangar kawai ka sha ruwa, to akwai matsala. Sai kuma shan ruwa da kuskure, aka siya aka samu, ko ba haka ba? Maladan ka zo kana ta kuskura baki, ka dinga kuskurewa, ka dinga kuskurewa, kawai wurin sai ruwa ya tafi ya shige. Ka san ana samun irin wannan kuskura. To kaga a wannan matakin kai ba, kaga duk wa'annan da lissafa ƙwaya ɗaya ne ke karya azumi, shine wanda ka sha da gangan, sauran ko wanda ka sha bisa mantuwa, amma duk sai kuma wanda aka tilasta haka, guda biyu kenan. Wa'annan ba sa karya, amma duk sauran suna duk sauran, da wanda aka tilasta ka, da wanda ka manta, da wanda kuma ka sha da kuskure, duk wa'annan ba sa karya azumi. An fahimta? Wanda ka sha da gangar shine yake karya azumi kadai. Da haka amma sai dai malamai suna cewa wanda yake azumi ya kiyaye wajen wa shakar ruwa, dan in ka yadda ka shaka da yawa ta zarce, to zaka rama ɗaya. Domin dama tuntuna an gaya maka, Annabi ya ce ku kai makura wajen shakarwa, amma sai dai in kuna azumi ku takaita, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai me? Na ga shikenan ko? Sai?
A za ka yi mana tsokaci kaɗan a yan faira ko dai a
Wai za a tsokaci kaɗan akan faira ko ba ko a'a?
Kai ɗin ake cewa.
Eh, na sani ai. Malam ya ɗan taɓo magana akan yan faira. To an ce a garin nan ne malam ne, ban da labari ba fa. Ban da labari. Ta ka san ni ba zama nake a garin ba sosai.
Annan ne, anan suke, ga suna ko ina suna yawo.
To wato malam, lamarin yan fairan nan, kun gane, suna ɗaya daga cikin mutanen da suke jawo ma ƙasa bala'i. Idan baka sani baka sani. Saboda malam, shirkan mutanen nan, sharrinsu ya fi sharrin Kiristoci da Yahudawa. Duk da ka san cewa babu mutanen da Allah ya la'anta kamar Yahudawa. Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam. Amma wallahi malam, abin da al'umma Annabi suke yi da sunan su na matsayin su na al'umma Annabi, suna yin fa abubuwan da hatta Yahudawa ba sa yin shi.
Yasa Usaimin ya kawo cikin littafi wani jawabi, yake cewa mushirkan wannan zamanin sun fi tsananta shirka sama da mushirkan baya. Saboda ya ce su mushirkan baya yushrikuna fil billahi fir rakhai, amma mushirkan yanzu suna yi wa Allah shirka ne fi shiddati war raha. Su mushirkan baya su ba sa wa Allah shirka sai ran da suka tabbatar da ana zama lahiya. Ran da bala'i ya zo sai su koma ga Allah. Fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Allah ya ce falamma najahum ila al-barri idza hum yushrikun liyakfuru bima atainahum wa liyatamatta'u fa sawfa ya'lamun. Allah ya ce idan suka hau jirgin ruwa, idan ta fara tambal tambal da su za ta kife, su fa wayannan da suke bautawa gumaka sai su kira Allah, dan sun san ba mai cetonsa a lokacin sai wa? Sai Allah. Idan kuma suka samu tsira suka haye, sai su koma angulu, sai ta koma gidanta na tsamiya, sai su koma su ci gaba da shirkansu. Mu kuma na yanzu, sawawun ana cikin bala'i ko ba a cikin bala'i, shirka ake wa, shirki ake wa Allah. Kuma ana kallon mutanen nan, ba ba a ganin su ba. Yo idan mutum ya bayyana a gari dan faira ne, ai koran shi ya kamata yi, saboda garin ya samu salama. Saboda gawa ga annoba ya shigo gari, shi kadai ya isa ya hana muku ruwan sama, shi kadai ya isa ya hana kayan abinci ya kisa kowa, saboda irin wa laifin da suke wa Allah. Mun karanta nan haka kaga wayannan yan fairan suna nan kuma a cikin al'umma, ba su da aiki sai zagin Allah, ba su da aiki sai wato aibanta addinin musulunci da rena Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wai a hakan ma dan ma an dage wajen karantar da wa tauhidi kenan. To malam, imanin mu ne ƙasa yasa har ake iya ganin ire-iren wannan mutanen, kake jin cewa lamarin su bai shafe ka ba. Ko kuma a'a, idan kai magana wani sai ya jefe ka da cewa baka son annabi, ko kuma a'a, an kawo bambancin wa aqida. Amma asali fa maganan yaƙan nan fa, asali ba mu ne ma ya kamata mu yaƙe su ba. Kun san zuwa ya kamata su yaƙe su? Suna rafaran kansu zuwa ga wani wace dariƙa ce? To yan Tijjaniya sai kamata su yaƙe su fiye da mu. Amma in da gaske suke kenan ko? Yawwa, in da gaske suke. Dan mu yanzu kaga da Boko Haram ta bayyana a cikin mu, zuwa suka fi yakanta. Ba mu muka yage ta ba, tunda sun nasabta kansu zuwa ga waye? Ga mu suka nasabta kansu. Da dan Boko Haram zaka same shi yana da alaka da dan izala izala haka. Amma da aka tashi ba a musu kifa ɗaya kwala ɗaya ba. Malam Jafar ya nashi ya gama, Malam Albani ya nashi ya gama. An samu kuma sauƙi ko ba a samu ba? To irin wannan yaƙar da muka mu Boko Haram, haka ya kamata kuma wayannan mutanen. Amma bai yiwuwa ku bar mu da aikin. Dan mu in muka yi magana cewa za su yi wayannan dan makiya manzo Allah ne, ba ganewa za su yi. In kai magana ce kai ba za ka gane ba ne. Ko ba haka ba? Wala irin wayannan problem din suna da yawa. To kaga a nan waje yana da kyau mu gane maganganun da suke yi, wasu maganganun wallahi ba a iya hakaito su saboda sun yi girma. Kuma wasu mas'alar idan sun ɗauko shi ko shubha ce, in ka shiga cikin abin akwai abin da ya kai su zuwa ga wannan. Amma mas'ala ce mai girma, za su kama hadisi su kafa ma hujja da shi kuma ba yadda ka iya. Su kama aya su kafa ma hujja da shi ba yadda ka iya. Na taba jin wani dan hakika daga cikinsu ya ce abin da yasa suke cewa komai Allah ne, ya ce akwai aya da suka dogara da shi cikin Qur'ani, sannan kuma akwai hadisi da suka dogara da shi cikin hadisan manzo Allah. Sai na ji ayar da ya ɗauko, sai ya ɗauko aya ta cikin suratul Qasas, yayin da Annabi Musa ya je ganawa da Allah, a yayin da Allah ya kawo labarin cikin suratul Qasas, falamma ataha nudiya min shadi'il aymani fil buq'atil mubarakati min ash-shajarati mi an ya Musa inni mi ana Allahu rabbul alamin. Yayin da Annabi Isa ya tafi wajen nan a can fil buq'atil mubaraka can Saina, ya ce mina shajarati. Kun ji mina shajarati? Kaji da Allah ya tashi ya ce mina shajarati, daga wajen bishiya. Sai mu Annabi Musa sai ji sauti ta fito daga wajen bishiya.
An ya Musa, cewa ya kai Musa, inni ana Allahu rabbul alamin. Dan hakika sai ce ba ku ji an ce bishiya ba? To ai bishiyan Allah ce. Ai Allah, bishiyar Allah ne ya bayyana cikin bishiyan, sai bishiyan ta zama Allah, sai ta yi wa Annabi Musa magana. Dan haka kaga komai sai ce kai din ma da kake magana Allah ne kai. Idan ka ce mai dalili, sai ce kai kake sarrafa kanka, ai a madadin Allah ne, saboda duk ayyukan nan naka Allah ne ke yi shi, to kai ma Allah ne. Wato mutanen sun yi nisa mala. Sai suka ce hadisin da suke kafa hujja da shi shine hadisin hululi ko? Hadisin hululi ko? Hadisin da yake magana game da Allah ya ce man adali waliyan faqad azantuhu me ba hadisin hululi ba. Man adani waliyan faqad azantuhu bil harb. Wala yazalu abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta me uhibbahu. Bawa na ba zai gushe ba yana kusanta na da nafilfili sai na so shi. Idan na so shi zan zama hannunsa da yake taba abubuwa da shi. Idan na so shi zan zama idansa da yake gani da shi. Zan zama kunnensa, zan zama wa? Sai ce to me ka zama kenan? Allah. Ka gani a zahiri dai kaman gaskiya ya faɗa, amma haka ma'anar take? To za ka yi ta bala'i da su ba za su gane ba. Wato malar sanda wani yake cewa babu Allah, yayin wani ya bullo ya ce shi kuma komai Allah ne. Ka ji fa, ka ji rigiman, wani ya ce ba Allah, wani ya ce kai akwai Allah amma komai me? Komai Allah ne. Wato mu dage mai karatu matasa, kuma mu tsaya mu roki Allah ya tsare imanin mu. Wayannan mutanen da kake ganin suka zo da ba haka suke ba, duk daga baya da imanin su ya lalace. To idan kaga wani ya lalace, yi ƙoƙari kai ka roki Allah ya tsare ka, shi kuma Allah ya shirye da shi. An fahimta? Duk lokacin da kaga wani ya lalace, kar ka mai dariya, kai masa addu'a, kai da baka abin bai riska ba Allah ta'ala ya kare ka, shi da abin ya riska Allah ya bashi dama kar ya mutu a kai. An fahimci abin da kyau? To saboda haka ina ga lokacin da aka bani ya cika, ko ma bai cika ba ma ya cika, saboda lokaci yayi na sallah. Anan ya kamata mu tsaya. Abin da muka fara daidai Allah ya ba mu lada. Karshe dai ina dai tsokaci ga amare da angaye su ji tsoron Allah cikin watan azumi. Duk mutumin da ya san cewa ba zai iya kula da haƙƙin Allah ta fuskar yin haƙuri da matarsa ba, tsakani ga Allah a ɗaga auren nan, ko kuma ta je gidansa ta zauna, ko ba haka ba? In ba haka ba ka dinga kira ruwa kenan, ka zo kana neman fatawa a shiga ta malami ya fatawan, kaga an samu matsala. To da haka wannan yana daga cikin abin da zan iya fata. Wataƙila akwai tambayoyi tunda an buɗe Lokaci ya yi, haƙuri.
Lokaci ya yi.
To Allah ya mana sabati. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A takbir. Gaskiya ba abin da za mu ce wa malam sai dai Allah ya saka mishi da alkhairi. Babu isasshen lokaci da za mu tsaya kawai su karanto kaɗan daga cikin abin da
Ai kawai shi kenan.